Da ciwo a rayuwata. Babi na biyar. Bismillahirrahmanirrahim. Na saka ƙafata kenan kawai na ji santsi ya kwashe ni. Tun daga step na farko har zuwa step ɗin ƙarshe ya kai ni. Salatin da na kurma da mugun ƙarfi ne ya sa suka fito dukkaninsu su biyu. Cike da tashin hankali ya iso kaina. Ita ko Nana me za ta yi banda dariya? Dama ita ta zuba min morning fresh a gurin, tun da Sadiq ya mare ta a kaina. Ɗaga ni ya yi zuwa falo tare da ce min sannu, ina ke yi miki ciwo? Cike da dauriya na ce babu, amma ƙafata ta dama kamar ba a jikina take ba, sabida mugun zafi. Kamar ya fashe da kuka. Ɗauko min wayata ya yi. Na miƙa masa 2,000 na ce, dama kati nake so ka siyo min MTN da Airtel, shi ne na zame. Ina ga ko ruwa ne ya zube a gurin ni kuma ban lura ba na taka. Cikin wani irin murya nake magana mai ɗauke da zallar shagwaɓa. Ni kaina ban san na yi maganar haka ba, sai da ya sake baki da ido yana kallo na. Eh mana, dole ya kalle ni. Tun da nake da shi magana mai daɗi bai taɓa haɗa mu ba sai rigima. Miƙewa ya yi sannan ya bi hanyar step ɗin yana zuba ido. Ganin wani ruwa kalar green ya tafi ya lakato ya shinshina. Morning fresh ya furta a ranshi. Nana ya ce kawai ya juya bai ce komai ba. Ɗan zaman da na har ƙafar ta yi wani irin kumburi. Yana zuwa ya kama zai ja amma na ƙi barin shi. Dole ya sama ya koma ya ɗauko min hijab ɗina ya ce, mu je a duba miki ƙafar. Ba musu na miƙe ina ɗaura nauyina a kan ƙafar. Na saka wani ƙaramin ƙara. Da sauri ya zo gurina. Komawa ne na zauna na ce ba zan iya takawa ba.
Kallon ƙafar ya yi bai ce ƙala ba. Kafin na san abin yi ya yi sama da ni. Sai waje. Gurin da motarsa take ya buɗe gaba ya ajiye ni. Sannan ya koma cikin gidan ran shi na tafasa. Ɗakin Nana ya je ya same ta a zaune tana haɗa kayan mata za ta sha. Yana zuwa ya taka yatsan ƙafarta sai da ya ji sun yi wani irin ƙara kafin ya juya ya fita. Ihu take zundumawa. Cikin gari muka je gidan wani mai ɗaurin karaya. Ko kurɗewa nan ya duba ni. Ya ce gocewa ce zan maida mata insha Allahu amma za ka riƙe mana ita. Ai kuwa addu'a mutumin yayi ya kama ƙafar ya shiga ja. Yana mulmulawa. Ban san lokacin da na fara yarfa hannuna ba. Can da wuya ta ishe ni na fashe da kuka tare da ƙwace ƙafata. Na sa hannuna duk biyun na kare ƙafar. Kallon Sadiq mutumin yayi sannan ya ce, ka riƙe mana ita sai mu ƙarasa don ƙafar ta yi tsami. Kamo hannuna ya haɗe su wuri guda, sannan ya haɗa ni da ƙirjin shi. Rungume ni yayi da ƙarfin shi. Kuka nake ina roƙon shi da su sake ni. Amma ina haka nai na ƙwace yaƙi. Kifa kaina ne na ci gaba da kukan. Ana gamawa ya ciro kuɗi ya ba wa mutumin tare da godiya yana saka ni a mota. Sanyin AC ya sa ni na fara barcin wahala. Bayan fitar mu kaɗan sai ga Hajiya Salma da Alhaji Bilyaminu suka shigo. Jin muryar 'yarsu ya sa suka haura sama. Suna zuwa suka same ta ƙafarta ya yi ja. Tambayar ta suka yi ta ce ai Yaya Sadiq ne ya taka ni saboda na zuba wa waccan guzumar ruwan morning fresh. Wani harara suka maka mata kafin babanta ya ce, maganinki. Amma sai da muka hana ki yi mata komai ko? To ai yayi kyau, wuce ɗakin ki ki ɗauko mana gashin kanta. Da ƙyar ta miƙe ta fita can. Sai ga ta ta fito. Mamakin ganin ɗakina kawai take, sabida haɗuwar shi. Ga shi ba irin nata ba, da ba ta kulawa da shi. Miƙa musu ta yi ba su sake magana ba suka fice. Ita kuma ta rako su. Suna saukowa muna shigowa gidan. Ni kam barci nake ina sauke ajiyar zuciya. Tsuke fuskar shi yayi sosai sannan ya sa kai zai wuce. Kamar ba ƙanin mahaifin shi ba ya wuce su. Sadiq, baban Nana ya kira shi. Jiyowa ya ce shh. Sannan ya shige da ni ɗakin shi. Yana kwantar da ni ya shiga raba ni da kayana. Wani singlet ɗinsa da gajeren wandon shi ya saka min. Sannan ya fito ya samu guri ya zauna ya yi crossing ƙafafuwansa ya ce, Sirikina lafiya? Ba komai, dama Nana ce ta kira mu wai ta yi maka laifi mu zo mu baka haƙuri. Babanta ya faɗi haka. Gaskiya kun kyauta, amma ta yi a hankali. Kamata ya yi duk abin da za ta yi ta bi a hankali, domin ba haka sauran masu son ganin bayana suke yi ba. Ba sa ci da zuci, a hankali suke bin komai. Yana gama faɗin haka ya bar musu falon. Jikinsu a sanyaye suka bar gidan. Ban tashi ba sai ƙarfe 4 saura. Miƙa ne haɗi da addu'ar tashi a barci. Tsugul na miƙe zaune ina kallon jikina.
Ban san lokacin da na tsalla ihu tare da jan zanin gadon na rufe jikina ba. Ina mai jin haushi. Yana zaune a gurin kwamfuta juyowa ya kalle ni cikin takaici ya ce, "Kina da matsala. Yanzu kika gama addu'a kuma kin bi shi da ihu." Cikin masifa na rufe shi da faɗa. "Eh mana, za ka faɗi haka mana, ba ka gama ƙare min kallo ba. Ni dai ban yafe ba. Wa ya sani ma ko ka tattaɓa ni." Dariyar da bai shirya ba ne ya zo masa ya ce, "Eh wallahi kuwa, kin ga yadda na taɓa ki ga shi har inda kika yi askin su na gani daga hammata har can ƙasa. Kuma ƙirjinki kan ai ya sha jagwali." Sabida baƙin ciki ban san lokacin da kuka ya ƙwace min ba. Tasowa ya zo kusa da ni ya ce, "Dama ina son tambayar ki, jiya zuwa yau na san 'ya mace take kuma matana ƙirjinta da laushi, ya na ji naki da tauri?" Filo na ɗauka na jefa masa ina kuka ina cewa, "Allah ya isar min mugu ɗan iskan yaro." I kuwa ni fa ɗan iska ne amma bari na nuna miki yadda nake iskancin. Allah mantawa na da ciwo a ƙafana na sauka da gudu na fita. Sai da na isa ɗakina na zube ina kuka. A hanyar wucewa na muka haɗu da Nana. Ganin kayan Sadiq a jikina ya sa ta taɓa bakinta. Ina shiga ɗakina na zauna ina riƙe ƙafana saboda zafi. Yau kwana 3 kenan rabon Imran da Sadiq. Tun yana sa ran zuwan shi har ya cire rai. Yana zaune a wani fili can bayan gidan ya fara jin huci. Bai damu ba ya ci gaba da azkar ɗin da yake yi. Wani irin ihu da ya ji ya sa ya juya a hankali. Wani irin dabba mai kama da kura amma baƙa ce. Kallon Imran ya yi ya kau da kanshi. Zama Imran ya yi tare da sallama. Da ƙyar ya amsa sannan ya saci kallon shi ya ce, "Na zo maka sallama ne zan tafi Umara tare da Isa Birnin Kudu. Tafiyar zai ɗauke ni wata 4 zuwa 5. Ka yi haƙuri da Amra, za ka fahimci abin da nake nufi da kai." Miƙa masa hannu ya yi suka yi musabaha. Har ya fara tashi sama ya ce, "Na haɗa ka da Allah ka sare bishiyoyin gidan nan, domin mugaye za su iya maƙalewa don cutar da wani. Sannan nan ma kaina ka bar zuwa nan ɗin." Yana gama faɗar haka ya zama farin tantabara ya lula sama. Miƙewa Sadiq ya yi ya bar gurin. Gidan cike yake da wasu irin bishiyoyi dogaye masu manyan ganye. Daga sama suna da duhuwa, daga ƙasa a cunkushe suke da juna. Sai wasu ƙananan bishiyoyi wanda suka ƙara wa wajen duhu. Tun daga estate ɗin farko aka shuka bishiyoyin, don babu su a nan yankin, daga Jos aka zo da su. A kowane estate akwai ɗan ƙorama mai wucewa. Duk filin gurin shimfiɗe yake da grass carpet, wanda suka ƙara ƙawata gidan. A kan ƙoramar aka yi 'yar ƙaramar gada, wacce mutane za su tsallaka. Kimanin shekaru 30 Mustapha Lamiɗo ya zana gidan, lokacin yana ƙasar Rasha. Da ya dawo ya sayi fili ya gina inda ya zuba 'yan uwanshi da sauran mutane. A kowane gate na shigowa akwai CCTV kyamara, wanda yake sadar da duk wani abu a tsakanin gate na farko da gate na gaba. A tsakanin gate na huɗu zuwa gate na shida aka rasa Mustapha Lamiɗo tare da iyalin shi, inda suka bar ɗansu a gurin. Ajiyar zuciya ya sauke lokacin da tunanin iyayen shi ya gama gauraye brain ɗin shi. Ranar Laraba na fara zuwa aiki, inda Sadiq ya ware min direba na. Cikin nutsuwa na fara aikina har na samu sati 4 cur. A cikin 'yan kwanakin nan wasu irin mafarkai nake masu cike da ban tsoro. Ranar da na yi na ƙarshe kuwa wani abin mamaki na gani. Tsakanin macizai da kuraye ake faɗa a kaina. Ga wasu mutane suna jan Sadiq za su tura shi cikin wuta, amma sun gagara, sabida ƙarfin jan da suke yi mashi, shi kuma yana yi musu musu. Ƙarshe su suka faɗa wuta, ni kuma kurayen suka saka ni a guje na cikin daji. Sai da muka yi gudu mai yawa sannan na faɗa a cikin wani ruwa. Ina cikin nutsuwa Sadiq ya taho a guje ya faɗa ya sama da ni. Za mu fito kenan kurayen nan suka janye ni cikin duhuwar dajin. Ina jin Sadiq na kira na amma na yi nisa. A tsorace na farka. Ganin shi ne a zaune yana kallo na. Addu'a ne sannan na tashi ina jin yadda ƙirjina ke bugawa. Goran faro ya miƙa min na sha sannan ya gyara min kwanciya na. Ɗayan gefen ya koma ya shimfiɗa abin sallah ya fara nafila. Kusan abin da ya tashe ni shi ya tada shi. Yana farkawa ya hauro ɗakina nan ya ga winduna na a buɗe. Iska na kaɗa su. Yana zuwa rufewa ya ga irin kurayen da ya yi mafarki da su. Rufewa ya yi zuciyar shi cike da tsantsar tashin hankali.
Juyawar da zai yi kuma ya ga yadda nake tsorata a mafarkin da nake, shi ya sa ya dawo bakin gadon yana tofa min addu'a har na farka daga barcin a razane. Ina tashi da safe jikina duk sanyi-sanyi. Ƙarfe 8 na bar gidan, shi kan tun ƙarfe 6 ya bar gidan, zuwa Jimeta gurin Malam Jauro. Direban da yake kai ni gurin aikina ya zo tare muka fita, yayin da Nana ita ma ta fita. Har ƙarfe 3 ban ga direba ba, dole na hau taxi zuwa gida. Da yake ya faɗa min akwai motar da aka ajiye domin kawo ka estate ɗinka. Ina zuwa na yi musu magana akan su kai ni estate ɗinmu, amma babu wanda ya ɗago kai ya kalle ni. Allah ya sa CCTV yana ɗaukar komai. Tun daga first gate har last gate, wuce su na yi. Ban sake ce musu komai ba. Haka na yi ta ratsa gate ɗin, ga wani irin tsoro da ya ta kwaikwaye ni. Sai gurin 4 da mintuna 10 na zo gate na uku. Nan ma tafiyar da na sha ba sauƙi ba ce ba, don a mota mintuna 40 ne, wanda gate ɗin a ƙafa kuwa doguwar tafiya ce ta kusan awa guda. Tafiya nake har na isa gate na biyar, kusan yamma ta yi sosai. A nan ne tsigar jikina ya fara tashi. Wani irin sanyi na fara ji. Ga shi estate na shida babu mutane. Sabida gurin akwai ban tsoro ba a tafiyar dare ko tsakar rana. Mutum ɗaya ke wannan tafiyar, wato Sadiq. Shi ma don ya taso a wata iriyar rayuwa ce shi ya sa. Tun da na fara tunkaro gurin wani irin duhu ya fara lulluɓe garin. Addu'a ce a bakina. Wani irin gudu yake a motarsa sakamakon jin wani yanayi a jikin shi a kaina. Ana ganin shi ake buɗe ƙofa har ya iso gate na biyar. Ya hango lokacin da na tura gate ɗin kafin ya iso gurin motar shi ta yi faci. Sauka ya ƙasa a guje zuwa bakin gate ɗin a cikin wani irin gudu. Yana isowa ya ji wani irin ƙaran da na yi da gudu ya shigo. Ganin na shiga cikin dajin a guje shi ma ya bi bayana. Kurayen suka taso ni a gaba shi ma kuma ya bi bayansu a guje. Gudu nake ina kuka tare da ambaton Allah. Sai da na yi gudun da ban taɓa yi ba na hango shi yana tsaye. Muryar shi na ji kuma ta bayana yana cewa, "Kar ki je gurin shi, ki dawo gurina." Gefena ma kuma shi ne yake faɗin abin da na bayana ke faɗa. Ga kuma muryar shi da nake ji daga baya can yana kirana alamun mun ɓace masa. Wani irin ruɗewa na shiga tare da fashewa da kuka. Jikina na rawa. Haɗuwa suka yi suka cure guri guda sannan suka saka wata irin dariya kamar za su fasa min dodon kunne. Cikin ihu na ce musu, "Mai na yi muku ne, miye matsalata da ku ne?" Tunkaro ni suke har kamar wasu zakuna. Guguwa ce ta zo mai ƙarfi suka shiga tsakaninmu, inda suka fara wani azababben faɗa a tsakaninsu. Ina ganin haka na juya na sake nausawa wani ɓangare na dajin. Giftawa ta Sadiq ya hango ya biyo ni a guje. Garin gudu ashe ɗayansu ya biyo ni. Yana ganin ba zai cin min ba ya rikiɗe zuwa Sadiq, wanda shi ma yana biye da mu. Amra! Cak na tsaya na juya a hankali. Ganin shi ya sa na juya da sauri zan je gurin shi. Sai ga Sadiq ya iso wanda ya ce, "A'a Amra, ba ni ba ne, mungu ne." Na isa gurin shi har na kusan faɗawa jikin shi. Dariya ya yi tare da karcin wuyana. Zai tashi sama farin maciji ya sari ƙafar shi, tare ya kama da wuta. Riƙe gurin na yi cike da azaba da tsoro zan faɗi ya ƙaraso a guje na faɗa jikin shi. Take idanuwana suka sauya kala zuwa yelo. Rikiɗewa macijin ya take suka kasu har su huɗu. Kaina suka yo. Sadiq sai jijjiga ni yake. Kallon Fauzan Fatahiyya ta yi kafin ta ce, "Sun zuba mata guba a jiki, miye abin yi?" Rusaila ta ce, "Abu mafi alkhairi mu ɗaga su zuwa gida, matuƙar suka ci gaba da zama a nan to Umma za ta iya samun matsala." Take suka sake rikiɗewa zuwa guguwa suka ɗaga mu sama, sai ƙofar gidanmu. Kallon Sadiq suka yi kafin suka ce, "Ka nemi ganyen magarya da habbatu sauda ka haɗa da ayatul shifa ka tofa mata kana bata." Bata ƙarasa maganar ba suka ɓace. Yana ɗauke da ni har ɗakin shi ya kwantar da ni. Lokaci guda har gashin kaina ya koma yelo. Jikina kuwa wani irin duhu fata ta ta yi. A hankali yake bi na da ido. Tunawa ya da ai ya bar abin da Malam Jauro ya ba shi. Da sauri ya fita. Bike ya ɗauka a guje sai gate 6. A nan ya samo motar lafiya ƙalau. Buɗe motar ya yi ya ɗauki abin da zai ɗauka ya koma gurin mashin ɗinsa. Ya tada kenan sai ga ɗaya daga cikin kurayen nan a guje. Ai kuwa ran maza ya ɓaci. Shi ma ya yi kanshi tare da ambaton Allah. Take kurar ya ɓace ya yi gida a guje.
Yana zuwa ya buɗe jakar ya ɗauki wani turaren da Malam ya bashi ya shafa min. Abin da ya faru zuwan shi Jimeta. Da misalin 8 ya isa gidan. Bayan sun gama karyawa nan ya faɗa musu abin da ke faruwa. Gyara zama Malam ya yi sannan ya ce, "Ni ma na yi mafarki sak yadda ka yi, amma kafin na farka na ga wani abin mamaki." Shiru ne ya ratsa tsakaninsu kafin Sadiq ya ɗago jajayen idanuwan shi ya ce, "Malam, me ka gani?" Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Almu na gani da Mardiyya, yarinyar nan ta kai ka gurinsu bayan nan na farka." Shiru suka yi can Inna Wuro ta ce, "Ai ni tun ganin da na yi wa yarinyar na san alkhairi ce a rayuwar Buba." Tsaki ya a dama kafin ya ce, "Matar ƙarfe, ba haka ba ne, ni ba na son ta shiga rayuwar da ba ta da masaniya a ciki. Shekaru 20 ne cikin kaɗaici daga Ummu Aimana sai Imran da kakansa muka rayu a cikin wancan mugun gida, duk da su ma ba mutane ba ne. Sun tallafa wa rayuwata tun da babu yanda ba a yi ba don a kashe ni. Inna Wuro, Amra babu ruwanta ba ta san komai ba, amma maharana sun hare ta. Ban san me zan faɗa wa iyayenta ba idan wani abu ya same ta, don ba zan iya yafe wa kaina ba balle wasu. Ba iyakacin Alhaji Bilyaminu ke harina ba, da mutane da yawa. Nashi ne ya fi tasirantuwa a kaina." Miƙa masa kwalbar turare Malam ya yi sannan ya ce, "Wannan man an haɗa shi ne da kitsen giwa da zaki, sai miski ɗan asali. Za kana shafa mata da zarar ka ga sauyi daga gare ta. Sai wannan hayaƙin akwai shi ma daga hannun wani maharbi na samu. Ka riƙe da kyau, ko don ɓacin rana." Haɗa masa magani suka yi tare da fara sawa ana yi masa saukar Alƙur'ani. Wannan shi ne abin da ya faru. Shafa min turaren ya yi sannan ya je har ɗakina ya ɗauko abin turaren wuta. Ya zo ya haɗa sannan ya zuba hayaƙin, take na fasa wani irin ihu ina mai faɗowa daga gadon. Janyo ni yayi don ya ga alamar ƙasan gado zan shiga. Riƙo ni yayi sosai hayaƙin na ratsa ɗakin. Can na zube a jikin shi ina gurnani. Ɓalla rigar shi na shiga yi tare da yaga ta har ƙasa. Sannan na tura masa kaina ina shinshina wuyansa. Saka hannuna ne na yaga tawa rigar har ƙasa na shiga wurgi da komai na jikina. Na rungume shi ina gurnani. Ƙoƙarina na haɗa bakinmu bayan nawa bakin fitar da wani irin wari yake. Rungume ni yayi sosai sannan ya shiga karanto Fatiha sannan ya ɗaura da Suratul Baƙara. Take na fara ihu da kururuwa wanda ya sa gidan ya ɗauka baki ɗaya. Ita kanta Nana sai da ta sauko zuwa ɗakin shi sabida tsoro. Ina ganin ta ne wani miƙa na ture shi ne kanta a guje. Ina ɗaga ta na maka ta da ƙasa. Take ta suma. Bai fasa ba ya ci gaba da karatun. Ina riƙe da kaina da yake tsifa ina fizge gashin, ihu nake wani yalon hayaƙi na fita a bakina. Sadiq bai fasa ba don babu tsoro a idanuwan shi. Sai da ya ga na zube tare da shaƙuwa sosai, ƙaramin durowar sai ya buɗe ya ɗauko ruwan zamzam ya ci gaba da addu'a ya tofa. Ya sa min a baki na sha, sannan na yi gyatsa. Take barci mai nauyi ya yi gaba da ni. Bai taɓa ni ba ya kan Nana. Gorar faro ya ɗauka. Sadiq da wulaƙanci ana shafa wa mutum ruwa ko yayyafawa amma shi juye mata ruwan ya. A firgice ta farka. Miƙewa zungur tai tana goge jikinta. Wullar da gorar yayi sannan ya saka hannun shi duk biyu a ƙugun shi, haɗa fuska ya ce, "Ki jira ni a falo. Ina buƙatar ki." Miƙewa ta yi da ƙyar ta fita falo. Dawowa kaina ya bai taɓa ni ba ya shiga ban ɗaki ya yi alwala. Ya zo ya gabatar da sallar magariba da isha'i. Sannan ya ɗaura shafa'i da wuturi. Sabon shirt da gajeren wando ya ɗauka ya saka min wando sannan ya zo daidai cibiyana. Tsintar kanshi ya da sumbatar ramin. Sannan ya zo saka min rigar. Kallon babs ɗina da kullum nake zargin shi ya taɓa min yake yi, ya girgiza kai a hankali ya ce, "Baby girl sarkin rikici. Bari na taɓa su, idan kika farka mu yi faɗa a kan haka." A hankali yake taɓawa tare da bin su da ido. Can kamar wanda aka jona wa wuta ya ɗaga hannun shi ya sa min rigar. Sumbatar goshina ya yi tare da min addu'a daidai kusa da ni. Ya saka ƙaramin rediyo mai ɗauke da memory na full Ƙur'an. Ruwa ya ɗauko a banɗaki ya yi min alwala. Sannan ya ja bargo ya rufe min. Shi ma sauya kaya ya yi, gajeren wando da singlet. Ya fito. Wani ƙwayar magani ya jefa a bakin shi inda ya haɗa da ruwa ya haɗiye. Gurin cikin abinci ya nufa. Zaro magani ya yi ya jefa a robar fresh milk ya shiga juyawa har ya daina jin motsinsa. Ya san tana son madara.
Bismillah ya fara cin abinci har ɗago kai ya sannan ya ce, "Hmm na ce ba?" To masu saurare, bari mu dakata.